To, da farko za mu so ka bayyana al'umma sunanka da kuma matsayinka.
To jama'a, assalamu alaikum. Sunana Suleiman Muhammad Liba, ni dan jihar Yobe ne a Nguru Local Government, kuma ni advisor ne na gwamnan jihar Yobe, Honorable Mai Mala Buni SA.
Na to gashi a wannan rana kotu ta yanke hukunci a bisa shari'ar da ake da Macina da kuma Senate President. Me za ka iya cewa dangane da wannan hukuncin da kotu ta yi?
To alhamdulillah, ita gaskiya ta yi halinta, kuma shi kasan harka ta siyasa ba a rasa ɗan adam da kowa na shi ra'ayi, kace na ce. Amma daman shi mai girma Sanata Ahmed Lawan, in ka duba ko a farko ma shi takarar shugaban ƙasa ya tafi, kuma lokacin da ya tafi takarar shugaban ƙasa da shi da wani mai gida na gwamna David Umahi, gwamnan Ebonyi State, da sauran aspirant suka yi takarar shugaban ƙasa, kuma Allah bai ba shi nasara ba. Shi kuma Honorable Bashir Machina ya yi takara sanata da shi da Abubakar Jinjiri. Allah Ubangiji ya ba Honorable Bashir Sharif Machina nasara ci primary election.
Na bisa wannan hukunci da aka yi, wasu a wannan hukuncin ya musu daɗi, wasu kuma musu daɗi ba. Shin kai me za ka iya cewa dangane da wannan hukuncin? Al'ummar jihar Yobe za su yi farin ciki dangane da wannan hukuncin?
Gaskiya ne, ka san ita siyasa da ka ganta, kamar yadda na gaya ma, kowa da nashi ra'ayi. Ni ina Ahmed, wani yana Ahmed Lawan, wani yana Bashir Machina. Amma in ka tsaya ka duba, ai wannan shari'ar da aka yi ba wani abu bane daga mai hankali da wanda ya san siyasa, ba abu bane na wanda zai taro al'umma hankali, saboda abu ne wanda kowa ya san tsarin Bashir Machina ne. To yanzu misali zan baka, in ka zo kana cewa Ahmed Lawan a bashi takara, to shi bai shiga primary election ba, ta ya za a ɗauki takara a bashi? Ya kamata in za mu na abu mu tsaya muna aunawa, ka gane ai, mu tsaya muna aunawa. Yanzu ni da shi Ahmed Lawan bai shiga takara ba, bai yi takara da Bashir Machina ba, bai ci ba, baya ciki. To ta kake tunanin kuma mutum da ya tafi neman takarar shugaban ƙasa, kuma bayan ya faɗi kuma ya da a ce shi ne ɗan takara? Ai ba haka ake dimokuraɗiyya ba. To alhamdulillah, kamar yadda na gaya ma, mun yi wa Allah godiya da ya babu wannan iko muga kotu ta yi judgment, ta tabbatar da Honorable Bashir Machina shine ɗan takarar Zone C Yobe North. Kuma ni kirana da zan yi, da Bashir Machina da Sanata Ahmed Lawan duk ɗaya ne, duk ɗan jam'iyya ne, duk iyaye ne a tafiya. Kuma ina kira ga magoya bayan Zone C gaba ɗaya, tsofi da yara, mazanmu da matanmu, mu fito mu goya wa Honorable Sharif Bashir Machina a wannan zaɓe da za a yi na 2023. Ubangiji Allah ya bashi nasara, shi ma mu gwada shi mu ga gudun ruwansa. Saboda bari in gaya ma maganar gaskiya, har yanzu mutanenmu suna kuskure. Ita siyasa fa, in har ba a samun canji, ba yadda za a yi layi ya ja, ka gane ai. Saboda yau ko a gidanka ne, yau gobe jibi gata kai ne gata, ko dole za ka gaji. Shi mai girma Sanata Ahmed Lawan tun daga 99 ya yi reps zuwa up to now sanata ne. Ni to me, ni ne ma ban ga abin tada hankali ba. Kawai zan yi addu'a, Ubangiji abin da Allah ya ban, Allah ya albarkace shi, ni ma dan daga wasu su zo su yi.
To akwai wanda a cikin jihar Yobe, musamman al'ummar jihar Yobe, suna cewa kamar shi wato gwamna Mai Mala Buni ya goyi bayan shi Macina. Shi me za ka iya cewa dangane da wannan?
Kawai dai wannan mutane ne suke faɗa. Ai shi gwamna ai shugaban kowa da kowa ne, da Mema da Bashir Machina da Ahmed Lawan duk ɗaya ne. Kuma abin da yake kotu yanzu, shi Mai Mala ya isa tursasa kotu ya ce ga tsarinsa ne? Wannan abu ne yake kotu. Ita kotu ita abu ne kotu abu ne mai zaman kansa, ka gane ba, wanda ba wanda isa tursasa ta. Za ta tsaya ta duba ta yi adalci, waye deserving, waye ke da, ka gane, waye deserving da wannan abu. To maganar a ce Mai Mala yana bayan Bashir Machina ko yana bayan Ahmed Lawan, kawai ka bari wannan kawai kanzon kurege ne kawai. Shi shugaba ne na jihar Yobe, shugaba ne da shugabanmu ne na kowa da kowa. Kuma in ka tsaya ka duba shi tsarin mai girma gwamna, mutum ne wanda yake da tauhidi, kuma ya yarda Allah shi yake bada abu. Kuma tunda aka fara wannan abu, taba ji mai girma gwamna ya zo ya ce shi Ahmed Lawan ne ɗan takararsa ko ya ce Bashir ne ɗan takararsa. Shi ya ɗau kowa ɗaya, kuma ana jiran hukuncin kotu, kuma cikin ikon Allah yau kotu ta yi hukuncinta. Saboda haka ni ba wani, in dai kai ka cika ɗan jam'iyyar APC ne kuma APC kake yi, kamar yadda za ka yi mai girma, za ka zaɓi mai girma gwamna, haka in zaɓe ya zo ka zaɓi Honorable Bashir Machina, shine kawai magana.
Na'am.
To, kasancewa wannan nasarar da kuka samu a kotu, shin wani irin shiri kuka yi, musamman ganin yau an buɗe a neman takara, wato neman kamfen an buɗe, wani irin shiri kuka yi don ganin cewa kun kai wato shi Machina ya kai ga zama sanata?
Alhamdulillah, mun yi shiri kuma muna kan yi. Yanzu lokaci ne wanda an kaɗa gangar siyasa, za mu shiga lungu sako-sako, wanda yake fushi ma mu bashi haƙuri, saboda mu gyara muka zo za mu yi. Har su mutanen Ahmed Lawan ɗin ma duk za su zo mu tafi mu yi abu ɗaya. Ba don komai ba, jam'iyya ɗaya muke, APC muke yi, mu 'yan uwa ne, kuma za mu yi duk wannan faɗa ne na cikin gida wanda ba wai sai na gaya ma cikina ba, kawai dai ita kasan siyasa tana da personal interest, kowa da interest ɗinsa. Amma kuma ina ganin ba wani matsala insha Allah. Kuma in Allah da lokacin campaign ɗin ma in ya zo da za ka ga mai girma Sanata Ahmed Lawan da Bashir Machina suna campaign ɗin ma gaba ɗaya.
To, wani irin saƙo za ka ba ga al'ummar jihar Yobe gaba ɗaya?
To, alhamdulillahi, yan uwana na jihar Yobe gaba ɗaya. Shi a kullum ina so in ƙara jan hankalin matasa. Shi Allah shi yake ba da mulki. Kuma a matsayinka na matashi wanda ka kai daga shekara 15 zuwa 30, kai ma kana sa ran yau Allah zai iya mai da kai gwamna, tunda Allah shi yake bayarwa. Ka daina tunanin ko wani, in baka rayuwa da wannan, wannan ba zai baka, in baka rayuwa da wannan, wannan kake gani zai kamar zai yanke ma wani hanyar abincinka, shi ma Allah ne ba shi, to shi ma ka roƙa a wajen Allah. To ni ina tunanin jama'a 'yan uwana na jihar Yobe, ku zo mu tattara mu yi abu ɗaya, mu yi abin da ya kamata, mu ga mun samu nasara 2023, ko mu yi addu'ar Ubangiji Allah ya sa wannan tafiya za a yi ta siyasa muna da rabo a ciki. Saboda yanzu ita siyasa za ka ganta shi in Allah bai rabon ka ba sai ka ta ƙara ci wahala, kai ta fama, kai ta yi, kana gani kuma wanda daga baya wannan mutum ma ka za ga wanda can baya yi da halaka da wani abu kuma ga yanzu ya. To ni shine bayani na da zan kira, ina jan hankali ga matasan.
Na'am, to sallama ga masu kallon mu.
To jama'a masu kallon mu, a matsayina na SM gwamnan jihar Yobe, Honorable Mai Mala Buni, ina yi kowa fatan alkhairi, kuma ina mai ƙara tabbatar da jama'a mu zo mu haɗa kanmu, mu gina jihar mu, mu zauna lafiya, mu yi fatan Ubangiji Allah ya ba mu zaman lafiya da kowa da kowa. Wassalam.
Ruwan Dare TV, gama duniya.